To, alhamdulillah, da farko sunana Usman Ilyas Fage. An haife ni a 1 ga watan Maris 1997. Na yi makarantar firamare ɗina a Fage Special Primary School. Daga nan na tafi makarantar Muhammad Bayis Adamu Kuka, da na gama na tafi kwalejin shari'a ta Legal, inda na yi karatun NCE a ɓangaren boko kenan. Ɓangaren karatun Islamiyya, na yi saukar karatun Alƙur'ani a makarantar Bilal Islamiyya da ke ƙaramar hukumar Fagge. Kuma alhamdulillahi na taso ne a hannun iyayena, mahaifiya da mahaifi har yanzu suna nan a raye, kuma muna samun kyakkyawar kulawa da tarbiyya daga wajensu, kuma 'yan uwa da abokan arziki.
Yaushe aka tsunduma kafafen sada zumunta na Facebook?
Eh, harkar Facebook na jima ina yin ta, amma kuma da na jima ina yi daga baya sai kuma na fara harkar siyasa da ita harkar Facebook ɗin. Zan dai iya cewa lokacin ina secondary school na fara gaskiya. Aƙalla yanzu zan kai shekara ya kai 8 ko 9 zuwa 10 da fara harkar Facebook a siyasance.
Wa siyasa, wace irin siyasa ake yi?
To, in ka ce wace irin siyasa ake yi yanzu, zan iya ce maka an yi zaɓe na 2023. Alhamdulillahi, zaɓen 2023 an buga gangarsa lokacin muna Kwankwasiyya. Hayaniya ta taso a tsakar gidan Kwankwasiyya, wanda muna gani daga ɓangaren shi jagoranmu Dr. Yunusa Adamu Ɗangwani da sauran tim ɗinsa wanda suke a wannan tsari. Abin da nake so da yawa kullum 'yan uwana matasa su gane, ita wannan sabga duk wanda ka ga ya shigo ta, babu wanda ya shigo ta don yayi wa'azi ko babu wanda ya shigo ta don yayi wani abu, kowa akwai wani abu da ya kawo shi. Aka zo gaɓa ta ana buƙatar takara ta gwamna, wanda shi jagoranmu Dr. Ɗangwani a wannan lokaci ya buƙata, hakan bai samu ba har ta kai ga jagora Rabi'u Kwankwaso a wannan lokaci ya bar jam'iyyar PDP, mu muka zauna a jam'iyyar PDP a ƙarƙashin jagorancinsa, wanda har yanzu a haka aka shiga wannan zaɓe da 'yan takarkaru, kuma cikin yardar Allah ba a yi nasara ba.
Da na ce wace irin siyasa, akwai wayanda suke yin siyasa domin mafita, akwai wanda suke yin siyasa don kishi. So wasu suna ganin cewa su suna siyasa ne kawai don neman 'yan canjika. Ku wace irin siyasa kuke? Ta gwagwarmaya kuke ko kuma ta neman canjikan kuke?
Ni ba zan yi siyasar neman canji ba. Kullum ina faɗa, duk mutumin da zai yi siyasa ba shi da sana'a, ko duk wanda zai harkar social media ba shi da abin yi, ɗaukar nauyinsa ake yi. To wannan shi yake ba da ƙofa ta mutum ya ci mutuncin wani in an saka shi. Alhamdulillah ina da abin yi, ina yin siyasa ne ta neman mafita, ko in ce siyasa don jama'a. Yadda in ka shiga akwai damar da za ka samu, kana da 'yan uwa da abokai na arziki a unguwa da na makaranta. Akwai damar da Allah zai baka ta ɓangaren siyasa wadda kana ganin ita ce za ka taimake su. Amma duk wanda ka ga ya shigo siyasa don buƙatar kansa, ni ina ganin ma layinsa ma bai fiye ɓullewa ba. In kuma ya ɓulle to an gano shi, ba a fiye ba shi dama ba.
Me ya ja kai hankalinka ka shiga siyasa?
Abin da ya ja hankalina, akwai lokacin da na zana jarabawar qualifying, sai na faɗi ban ci ba, ɗan uwana sai ya ci, wanda muke set ɗaya da shi a wannan lokaci. Da muka je karɓowa sai ni na ga ban ci ba, muna da yawa. Wanda ya ba da sai yake cewa to kai, wanda sai yake cewa yayan na, to kai ka ci, gwamnati za ta biya maka NECO WAEC kai a wannan lokaci. Sai ce ku kuma da baku ci ba, ko ku maimaita aji ko kuma ku je ku kawo kuɗi ku biya jarabawa a wannan lokaci. To da na koma gida ina nazari a lokacin inda nake nema na neman bai kai yadda ake so ba, har da zan iya buga ƙirji in ba da kuɗin wannan jarabawa a wannan lokaci. Na zauna na yi shiru, sai na ce wato na fahimta ta ita wannan hanya ta nan ne kawai mutum zai samu damar da har zai taimaka wa wani da al'umma gaba ɗaya. Sai na nazari na ce to ai ashe da a cikinta nake a lokacin akwai wanda da na je na san ma ba ni kaɗai ba, har abokaina waɗanda muka faɗi tare da su, in na ce masa gashi gashi zai iya yi, ko inda ina ciki a wannan lokaci misali. To da na yi nazari sai na ga to ashe ita wannan sabga in dai ka shige ta da wata niyya ta alkhairi, to Allah zai taimake ka. Alhamdulillahi Muka biya wannan kuɗin. Daga nan lokacin kuma sai aka fara harkar gwagwarmayar aka shiga. Cikin yardar Allah da amincewarsa, kawo yanzu da nake maka wannan zance, akwai inda da yawa, ba alfahari ba, mun sassa waɗanda muke tare da su a harkar siyasar mu, ko da a baya zuwa yanzu, in suka faɗi jarabawa muna sa a biya musu, ko da harkar karatu ne. Amma maƙasudi ni faɗuwa da na yi jarabawa, nake ganin ta ɓangaren gwamnati ne ake iya yi wa mutane abin da ya kamata, abin har ya gamshe da su. To ta wannan dalilin.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa, yana ɗaya
Mu muna son ƙasanmu a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Wane ƙalubale kuka fuskanta a harkar gwagwarmayar?
Ƙalubalen da dole kowace rayuwa da kake gani tana da ƙalubale. Amma ni zan iya cewa ƙalubalen da na fuskanta ba shi da yawa gaskiyar magana. Tunda magana ce ta sai ka yi gogayya da wancan da wancan za ka ma fahimci waye ya ɓata maka, waye yake maka wani zagon ƙasa a wani abu. Gaskiya ni dai ba wani ƙalubale da zan iya fitowa in faɗe shi wanda nake ganin an mun har da ya riƙe da na riƙe shi a raina, babu.
Wane salo kuke amfani da shi a kafar sada zumunta na ci gaban siyasar ku?
Salo ne na akwai yanzu akwai waɗanda da yawa za ka ga ba a jam'iyyar ka suke ba, amma yadda suke gudanar da al'amuransu da shugabancinsu ga al'umma, kai kanka abin yana burge ka, yana baka sha'awa. To wannan shine duk wanda ka ga ya kai ga har ya yi amfani da ita wannan kafa. Kullum abin da muke so 'yan uwanmu da waɗanda muke wannan harka da su a yadda muke da shekarunmu su gane, kai ma tasowa kake yi, kuma kana za ka kai ga wata gaɓa wadda ba za ka so a ci maka mutunci ba. To shi harkar cin mutunci da kake gani baya haifarwa da wanda yake harkar social media. Wasu da yawa suna ganin ko in sun ci mutuncin za su yi suna, ko in sun ci mutuncin an kama su za a iya fito da su da waye da sauransu. Amma dai salo da muke amfani da shi na harkar social media shine mai gidanka ko jagoranka wadda ka gamsu da shi, to ka dinga yi masa fatan alkhairi in ba shi da wata dama a hannu, inda damar a hannu, in yi wani abin alkhairi ka fito da shi. Idan an kai masa hari ka tare masa. Amma haka kawai ana iya tsokana ai akwai abin da yanzu za ka ga gari banza kawai sai wani kuma ya zunguro sama da kara ai ta ɗauki ba daɗi a online. Amma sama da karan sai mutum ya zunguro ta yadda zai yi adawa ba da cin mutunci ba ko wani abu da sauransu.
Waɗanne nasarori aka samu?
An samu nasara alhamdulillahi. A lokacin da muka faro tun a baya, kamar yadda na faɗa ma a Kwankwasiyya, na riƙe muƙamai da dama. Wani mai riƙewa ne, wani kuma mataimaki ne. Daga wannan lokaci kawo yanzu sai da na zo na jagoranci akwai harkar zaɓe da aka yi ta yanzu ta 2023, wanda ya takara ta shi majalisar tarayya a ƙaramar hukuma ta a wannan lokacin, ina ɗaya daga cikin campaign team ɗinsa a wannan jam'iyya a kuma wannan zaɓe da aka yi. Haka zalika wanda ya takara ta majalisar jiha, shi ma ina ɗaya daga cikin mutum uku ko biyar da za mu zauna a tsara abubuwan da ya kamata a yi. Alhamdulillah yanzu da an yi nasara wani zancen ake wanda sai dai mu sa a yi wa mutane abubuwa daban-daban. Duk da ma yanzu da ba a da damar, alhamdulillah akwai wanda an yi zaman lafiya da su a waɗanda suka samu madafun iko. Kuma in dai gaɓa ta kama ta hanyar a nemi taimako a yi wasu za a nema insha Allahu.
A harkar siyasar kafar sadarwa, me yake ci ma tuwo a ƙwarya?
Cin mutuncin mai mutunci yana ci min tuwo a ƙwarya. Haka kawai wani zai zauna ya ɗau waya ya ɗora hoton mutum ko ya sa mai circle ko ya juya hotonsa ko ya wani yo zooming ɗin hotonsa wanda yake ganin shine mafi muni ya ɗora domin ya ci mutuncinsa. Kullum abin da wasun mu da yawa basa ganewa, duk wannan ita kafa kana nuna tarbiyyar gidanku ne. Kana nuna tarbiyyar gidanku ne ga irin salon da ka koya daga gida. Amma ina ganin akwai wanda ma in aka yi kana iya bin shi ta messenger ko ta gefe ka gaya masa wannan abu da kai bai kamata ba. So wasu da yawa ma in ka bi su ma gani suke ko kamar ka fiye sa musu ido ko ba kai ka sai musu data ba ko wani abu da sauransu. Wannan ni a harkar ta sada zumunta wannan abun yana burge ni gaskiya. Tunda nake rubuce-rubuce na zuwa yau babu wani mutum da ya taɓa kira na a waya ko ya bi ni ta messenger ya ce akwai wani rubutu da kai bai kamata ba ka goge shi. Saboda duk abin da za ka yi kada kai abin da za ka zo kana da na sani.
Duk abin da mutum zai zo yana da na sani a ƙarshe, na farko ya zubar da mutuncin shi, na biyu ya nuna tarbiyyar gidansu, na uku kuma duk inda zai je ana tunanin in ya bar wannan wajen to su ma zai iya yi musu.
A ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga matasa?
Saƙona ga matasa shine mu riƙe baiwa da Allah ya mana. Kowa ka gani a wannan layin yana da baiwa. In ka tsaya ka riƙe baiwarka da Allah ya maka, za ka je inda ba ka tunani. In ka tsaya ka yi haƙuri a inda kake, za a samu abin da ake so. Yanzu in na maka ɗan ƙaramin taƙaitaccen misali, Kwankwasiyya ce ta kafa gwamnatin Kano, amma 'yan Kwankwasiyya haƙuri aka yi na wasu shekaru har Allah ya kai ga sun samu nasara. To duk abin da mutum yake yi ya yi haƙuri zai samu abin da yake so. Sai dai in ya yi gajen haƙuri, ƙarshe wannan gajen haƙurin nasa zai kai shi inda baya zato.